Ina taya ka murna. Wannan limanci da aka baka.
Ai na gaya maka za a ga sallah. Wallahi za a ga sallah. Zan natsi in yi sallah yanda ka san a Saudi Arabia ake yi.
Can za mu koma kenan.
Ka san Saudi Arabia idan saboda tsabagen imani idan an yi ruku'u sai ka ji ana labbaik Allahumma labbaik labbaik har ƙarshe.
To. Labbaik Allahumma labbaik. Ca nake. Hajji ake yi. Ba sallah ba.
Kai Malam Mati, ka bar masu sani da sanin su. Kai ba jahili ne, ni kuma mai ilimi.
To duk da dai ban sani ba, ina tare da masu sani. Kuma kowace sallah, kowane sujada, ruku'u da karatun shi. Ma sai ka ce, haka ake cewa, hanya kuwa.
Kai Malam Mati, wai kai ma shin me ka sani a cikin addini?
Mu kuma ka san komai. Gaskiya ni fa na yanke hukuncin ma ba zan bi ka sallah ba.
To sai me in baka bi ni sallah ba? Aikin banza kai. Kai dama tun da aka wani limancin nan, na tabbatar da cewa dama ba suna kake ba.
Ha, to, a cikin duhu ne wannan. Ni dai dan bi ka sallah. Garin je bakin bayi a gidana, tada ta. Na san za ta fi karbuwa. Amma in bi ka sallah, hauka ake. Kaga tafiya ta.
Kai dama na lura kai munafiki na ne. Tun da aka za a naɗa limancin nan kana wannan. Allah kai sai na yaƙe ka. Wallahi sai na yaƙe ka. Ha! Yawa mutum ya sa min ido saboda baƙin ciki da hasada. Wallahi za a ga sallah. An za a yi sallah. Ai na gaya maka idan da lokacin da ina ganin abin da suka kalla suka bani limanci kenan. Wallahi a lokacin in na yi alwala, idan na yi alwala sai ta yi shekara ina nan ina sallah da ita. Wallahi za su ga ƙira'a. Alifun ba'un ta'un sai in yi ruku'u. Aikin banza aikin wofi. Har ni akwai wanda ya isa ya ja da ni. Ni da na karanta lawi, na karanta baribi ba. Allah wallahi sai na yaƙi mutum. Allah sai na yaƙe ka.
Malam, kai da wa kuma kake ta faɗa haka?
Wani nan ne jahili wai har ni zai ja ya ce wai ba zai bi ni sallah ba.
To malam, ai haƙuri ake yi da jama'a kai ma.
To na ƙi haƙurin, na ce miki ba zan haƙura ba.
Baba, ina da tambaya.
Me tambayan ki siyama? Allah ya sa tambayan da zaki yi shi ne akan ilimi.
Anya baba ka yi saukan Ƙur'ani?
Saukan Ƙur'ani. Ina jin sanda na sauke Ƙur'ani izu 70 su kusan 50. Yanzu ina daidai da in shiga rashin shita'i.
Baba, ka san me kake faɗa kuwa?
A to malama, ina wuni? Ai sai ki faɗi min abin da ya kamata in ce. Ni za ki magana akan ilimi? Ilimin nan fa a kaina yake, ba a kanki ba.
Malam, kin ga duk ba wannan ba. Dama kai nake jira ka zo ka ba mu kuɗin cefane. Ga rana ga yamma ta doso.
Lallai ko ke baki da tausayi. Wallahi baki da tausayi. So nawa na ce muku in ana jin yunwa a gidan nan, a karanta alifin ba'un.
To kowane yan farko ba su karanta alifin ba'un ba, balle mu da muke a wannan zamanin. Kama ka san dole ne mu nemi abinci ai.
A to an zo wajen. An zo wajen. Yanzu dai tun da kin matsa.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance. Sai ku biyo ni muje gidan liman zan kwana.
Malam, ₦50 fa na ga kaga kuɗin cefane fa nake. Gaskiya ba zai isa ba, ba abin da zai yi.
₦50 ba zai iya cefa ne ba. Shi yasa aka ce ko da a ce da yawa na baki, rainawa zaki tunda kin raina kaɗan. Tunda kin matsa gashi. A ajiye min ₦100, kin ji ko?
Malam, bayan da za a 200 nan ta yi cefane malam. Me za a sai ko siya mu za ta cinye 200 nan, balle kuma cefanen da za a ci a gida malam.
200 ne ko kin ce ɗarin ne da na baki ba zai isa cefa ne ba? Kin matsa sai kin cinye 200. To shikenan ki je. Na fi ƙarfin shi. Na lura take takenki gabaki ɗaya kin fara rainuwa da kuma wannan. To wallahi aure zan ƙara. Zan je in samu wata ma'aikaciyar banki ko kuma in ce mai aikin gwamnati. In same ta in na aure ta na san duk yadda aka yi sai ta dinga ci da ni. In na ga zan iya tausaya muku sai in wannan don wallahi na gaji da ci da ƙatti.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Allah ya ba da sa'a. To amin ƴan baƙin ciki. Amin na ji.
Yanzu zan tafi majalisa. Idan an gama abincin a aiko Siyama ta kira ni. Kin ji ko? Yawwa.
Gidan liman, gidan liman.
Ke, Siyama zo. Zo nan. Ke, idan kin je kira na, na rantse da Allah, idan kika sake kika ce in zo an gama abinci, to na rantse da Allah sai na yaƙe ki. Kin ji me nace ko?
To.
Sai na yaƙe ki a gidan nan.
To.
In kin je ki nemi wani magana wanda zai gane cewa kawai ki ce maman ki na kira na, Allah duk abin ki faɗi mata abin da ta ce. Kar abin magana abinci. Je ki zauna.
Kin dai ji abin da mahaifin ke gaya miki. Kar ki kuskure ki je majalisa ki ce baba zo ka ci abinci, a'a baba ka zo mama na kira. Kina ji na? Kin san shi. In ke kuma wannan. Ki siyo mana kayan miya. Ke fa ne a zuwa ɗaura girki.
Sorry ba.
Wayyo Allah, me ke shirin faruwa da ni ne?
Kai. Wani abin da aka gada dama a garin nan.
Me faru? Mallam.
In ka duba wannan daƙiƙin mutumin. Saboda Allah, ta za a ce wai a ruku ne ake faɗin labaka lawon mana bai. Ca nake a filin maka ne.
Haka take, haka take mallam.
To wai malam Hudu, wai a sallah ake haka.
Lallai mallam ni ma na fara yadda da abin ga da mutanen gari ka faɗi cewa jahili na.
Kai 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 kai. Ku fa daina shishigi wa malamai. Ba wanda bai sani ba a garin nan cewa Malam Hudu yana da ilimi.
Kar Allah yan mutane shiru da wata hullaka sai ka ce kahon jaki.
Yana gab da kabari yana faɗin irin wannan.
Iwe da baki kamar tsohuwa za ta faɗin isu. Kai baka san ka kusa mutuwa ba kana mutu.
In ni ban sani ba, ai Malam Hudu ya sani.
Kai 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 ko waske ga hannu.
Eh, ina ruwana?
Allah ya taimaki.
Ku tashi tsaye.
Ya daɗe bai zo ba.
To.
Allah ya taimaki Malam.
Can sa.
Kai da mana ruwa dan girman kai ne.
Jahili na, jahili na, jahili na.
Shi yasa ga rauni na kai na.
Jahili.
Wato karatu na da daɗi.
Sosai.
Wallahi wanda ya iya ya huta.
A kware ma.
Na gaya maka daga gida fa zuwa nan. Na sauke kusan izu 86.
Gaskiya kai ƙoƙari.
Ai ina jin da zan ƙara tafiya. To izu 400 nan gaba ki ɗaya sauke su zan yi. Ai ka san in kai hadda. In Allah ya baka ilimi kai hadda. To ka huta.
Gaskiya ne. Ni mallam ina ma da tambaya. Ina ma da tambaya mallam.
Eh, ina jin ka.
Shin wai ina na kai ka koyi ilimin da?
Ayya, ai na yi karatu a ƙasashen duniya. Kaga tashin farko na je Pakistan na yi karatu.
Haka take.
Daga Pakistan sai na ƙura malamin. Yawwa, sai na tafi Egypt. Ina zuwa Egypt sai na je Misira. Sai na koma Saudi Arabia na yi saukan Qur'ani. Aya Saudi na yi sauka.
Sai ka ƙara sa ko?
Kaga Kai, kyalawan ga shin mallan da ka tahe can wa'an littattafai na ka karanta dan na san suna da yawa.
Tashin farko a cikin manyan-manyan jigajigan littattafan da na karanta. Tashin farko na karanta Magadadi. Littafin yana magana ne akan tsarki. Tsarkin janaba. Yawwa. Sannan sai na karanta Kalamun. Na karanta Kursiyun. Na karanta babun na yi sau shi ma na sauke shi.
To ka gani kai jahili kai kana ta gaddama da shi littafin sallah ɗaya bai koya ba.
A ƙwarai manyan littattafai ne.
Yana da ilimi. Yana da ilimi.
Ba na gaya muku ba.
Yana da ilimi.
Yayi yayi kun yi alwala? Ku tashi bi sallah.
A ni ban da tsarki bari in yi tsarki.
Wannan buta ba zai ɗauke ta in shiga da ita ya shigo ya zo kama jarabar buta ko yanzu.
Gidan liman, gidan liman.
Siyama kina nan dai zaune.
Afra. Lafiya lau. Ya umman taki?
Lafiya ƙalau suke.
Yawwa.
Umma, ga kayan miyan nan.
Ki ga kayan miyan je ki samu roba ki juye, na riga na ɗaura shinkafar. Sai ki je dage ki ɗaura mana miya. Afra kenan, ba a ganin ku sai da dalili. Yanzu ma ba din ki haɗu da Basma ba da ba za ki shigo gidan nan ba. Shikenan.
Kun ga wannan? Zan iya batar da ku da shi.
Ina ganin ka.
An gaya muku zama da marafa wasa ne. Bari ka gani. Yanzu ina zuwa. Kai na ga in za ka ɗanyi sauran an ka saboda ka gane kana kan. Ka gan shi, ka ga zobe ko? Ka gani ko? Buɗe hannunka. Buɗe hannunka. Ka buɗe? Wa. To. Danna ɗayan.
Danne da ɗaya hannu?
Eh, danne. Idan ne wani abu za ga ya ɓace. Ka gane? Buɗe.
Yana nan.
Yana bayan ka.
Kai.
Amma ka gani?
Wani abu wallahi akwai zafi.
Kai.
A ni din na sayan da
Wai akwai zafi.
Yawa Salman. Ina son tambaye ka, wai ina Samira?
Da manta da wannan yarinya.
Ban gane na manta da ita ba.
Sanin kanka ne ka san cewa ina son mace mai daraja, jan aji da kuma girman kai. Ban cika son a ce mace ta zo ta same ni ta ce tana so na ba.
Ni kuma wallahi ina farin ciki a duk lokacin da mace ta zo ta ce min tana sona.
Kai kenan. Amma ni idan yanzu ta zo ta same ni ta ce tana so na, duk muni na ɗin nan, idan ta je gaba ta samu wanda ya fi ni, me zai faru?
Haka dai ka kake gani.
Haka ne ma.
To, ni ma dai shi gaskiya ban ga wani abu a wannan abun ba.
Ka gani? Ku kenan.
To yanzu dai ƙara mana wani. Inda ka mai da yi dodo.
Eh, gidan liman nan ne gidan liman. Da gani ba tambaya nan ne gidan liman.
Ya mu kai ki kawo abincin ne tukunna. Ka shi da kira mahaifinki ce mai an gama girki, kin ji ko? Kawo. Ko ki aje can ki kira mahaifinki, kin ji? Ki ce mai an gama abinci. Amma ba kai ce an gama, ce kawai ina kiran shi ne, kin ji?
Kuma to ki rufe mata kafin ta dawo kai ya huce.
To shi kenan. Maza ka fa ki tsaya wasa har abincin ya sanyi.
Ina cin abincin nan nake ji, amma yanzu ban san taste ɗin shi a bakina ba.
Tunaninsa kike yi ko?
Ba na iya jin zan iya daina tunanin shi.
Allah sa ya zama naki.
Amin.
Ka san ni a cikin karatuna ba abin da na ƙware nake yi shi daidai irin rabon gado. Allah in na kasafta maka gado, na cire maliman nashi, na cire sarkin gari nashi. Kai.
Rabon zalunci ba? Ba wani rabon gado ka iya, man da cuta?
Kai na lura fa kana shige mun ido fa. Ba da ma in yi magana akan ilimi sai ka dinga sa baki.
Kai kai.
To wani ilimi gare ka?
Jahilai au jahili ishiru dala.
Kai munafiki ne.
Eh?
Kai munafiki ne.
Ni a dan ubayu. Kana ji Malam Hudu da Allah ni wallahi jiniya ciki na ɗaya kai.
Kai sai ka ce wata mota.
Ka mun hanya dai.
Jirgi na. Malam Hudu ko yaro maka aikawa.
Wallahi irin da ka gani ni kai na yunwa nake ji.
To ka je ka sai abinci mana.
Wallahi. Gaban da girka tukunya a gidana. Yau kwana 3. Wallahi.
To alami kuka ci?
Zuhudu. Ka san zuhudu shine tsoron Allah. Sai mu zauna wallahi sai in ba su dabino ɗaya kowa ya ci. Sai da ruwa. Ruwan kuma kafin dama in ba mu kowa zan samu randa in tofe shi da addu'a. Ina manyan addu'o'i. Eh, alifun ba'un ta sai in tofe shi da shi. Kowa ya sai ya koshi.
Ku walla ba ku da imani. Dan na ga in ina tare da ku ina iya shekewa in mutu ban shirya ba.
Ka ji zalunci. To kai ka zama da annabawa ne. Inda za ka ce dabino za ka ba su.
Tambaye shi Gaskiya.
Sai su koshi. Hauka ake.
Kai Allah dama na Allah wallahi za a ji mu da kai. Duk wannan mutumin ya riga ya sa min ido. Ni za ka
Na ga ma gaskiya.
Ni ba girman ku ne wannan. A malam
Ni kai
Malam Hudu, Malam Hudu.
Kai fa liman ne a garin nan.
Me yake a nan?
Zai ga
Je gida. Je gida.
Kai fa liman kai fa Ba girman ka ba ne malam.
Sai in gobe ka.
Ban ba da abin da aka aiko ni ba.
To faɗi.
Baki faɗi me ba?
Mama ce ta ma ta cuce ka.
Na ji jiki.
Dan girman Allah ka riƙe.
Kana nan kana rashin hankali.
Kai, kana iya bugu ne ya mutu a.
Ku bani da shi kawai.
Dama abinci ne in kawo mana.
An gama ko?
Zabgege da kai ka mana ƙarya. Ka ce ba abinci gidanka. Ga mu nan tahe.
Wai ni mahaukaci ne? Ina malami, bawan Allah. In ɗauki garsa ba garsa makatti irin ku in kai gidana. Ba da aka ni nan kamar na kai kwartaye gidan.
To ba sai mu tsaya garka ba.
Na ka ƙofar gida.
Nan fa ƙofar gida da cikin gidana duk gidana ne. Don haka ba yanda za a yi kuje. Kun yi ko? Ku zauna a nan.
Wasan ta.
Mu je kawai ko? Gaba ɗaya. Yawwa. Na zauna. Yawwa. Mu je ko?
Ƙwarai.
Kai, wai kai ba mun faɗa da kai ba?
Na ɓangaren yaƙi daban, ɓangaren abinci daban.
Wannan gaskiya.
Haka take. Wanga magana da ka faɗi duci ta wallahi.
Madalla.
To duk wanda ya biyo ni dan uwarku sai na tsine mai.
A.
Ka gani ba?
Ka amma dai gaskiya dai an yi kawai wurin.
Na ga muku tsohon shege ne. Idan baka yi wasa ba kasan wuta za a saka.
Kai, sai ka ce wani toka?
Munafiki ne kai. Idan yana nan ba ka iya wannan maganganun. Sai ba nan kake yi. To in baka yi wasa ba za ka shiga kasan wutan gaya ma.
Ka biya ta taho. Ai in ina nan zuga shi na nake kai an malamin ƙwarai ai.
To malam Hudun fa da kake ce mai malamin ƙwarai.
An ce mai Allah.
Na gaba Yanzu kai gidanka muka taya dan shi wanga na san ba dawa zai yi ba.
An ce mai jahili. Gidan wa?
Kai.
Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne.
Ke wato sanda nace miki in kin zo baki da hankali ko? Kar ki sake. Shi magana da ya danganci abinci. Shi ne sanda zai gani cikin katti sannan kika magana akan abinci ko? To yau za ki yaba ma aya zaƙinta.
Baba, na ga ƙarya ta bai da kyau.
Ƙarya babu kyau ko? To mu je ki karɓi dukan gaskiya. Za ki sani.
A rana kana neman kamar da ni mahaukaci ne.
Yanzu dai.
Ya ba bai gane ba. Yayi na an shayi wuri ba.
Ƙawana, wannan yake ya isa ka, ya kamata ki koma gida.
A sai na raka ki.
Gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Ya dai ƙawata?
Shi ne. Shi ne wanda nake faɗa miki ne.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance. Sai ku biyo ni muje.
Kai Allah. Wai na kana maka mana rigara ne wai.
Wani irin abu ne ka zo cikin mutane ko sallama ba ku?
Da akwai magana gidan liman.
Me kwatanki a nan? Za a nan. Ke wato ke ba za ki iya shiru da bakinki ba ko? Ba ki iya shiru da bakinki ba ko? Ke mai surutu ko? To kwanta.
Baba, don Allah ka yi haƙuri.
Kake wani bani haƙuri. Yau ni mugu ne ni ki sani. Me sa ni haƙura a gidan sai kuma.
Malam, lafiya?
Wai yarinyar nan a gaban ki na ja mata kunni. Nace idan ta je majalisar mu kar ta yi maganar abinci. Amma da yake ba ta ji. Kawai sai ta zo ta yi maganar abinci. Inda ba don na iya wayo ba, da yanzu na cika gidan nan da ƙatti. To yau za ki sani.
Ka yi haƙuri malam, kaga yarinya ce.
Oh, dama ke kike ɗaure mata duwawu. Ta bin abin da ta ga dama, shi yasa ba ta da kunya ta raina ni ko?
Ni ba ruwana malam, ta yaya za in sa ta taima rashin kunya? Wallahi ba ruwana.
To ba zan yadda ba. To bari in sayar da ke. Ba zan iya lamunta wani.
Yanzu na Alhaji Bawa ya rasu.
Wani Alhaji Bawa?
Alhaji Bawa, Alhaji Bawa.
Mai ɗimbin naira? Alhamdulillah, masha Allah. Ya mutu? An duba shi an tabbatar ya mutu? Masha Allah. Je ka ce ina nan zuwa. Rabon gado ya kama ni. San samu da san samu ne. A raba gado kafin a binne shi.
Kwakuletan basma a ɗauko mun, zan kwashi lissafi. Ke, Abin da kika mun na yafe miki.
Na shiga uku.
Ɗauko mun buta. Ke kuma na yafe miki, kin ji ko? Na yafe miki, faɗi duk abin da kike so. In an raba gado za ki samu salalanki. Yawwa. Duk da ana ciwon alwarin nawa ba wani karyewa yake ba. To, mu za mu je aikin Allah.
Dawo lafiya.
Yawwa. Zan samu ma a raba gado kafin a kai shi.
A dai an bari an kai shi a
Gidan liman, gidan liman.
Taɓa ganin da ake mutuwa godiya ba sai yau. Malam, malam. To kai da taka ta zo kuma ya za a yi da rayuwa? Ke ne wace ce ba ta jin magana ba? Kin ga wannan sharbo? Ta yi bayani ke da ita. Da dai in an gaya miki ga abin da aka ce siya mu sai kin canja.
Amma gaskiya na yi mamakin da aka ce wasanni.
Mamaki. To ai na fi kowa murna na rantsi da Allah.
Ai na san kai dan adawa ne.
Ani baba kai ka san ina bayan Kristi. Ina Juventus ne ga maka.
Kai? Kada mafarki na ya zama gaskiya. Yarinyar da na baku labari? Waccan ita ce kawarta, kuma yadda ka ga sun taho ɗin nan wallahi haka ita ma suka taho da ita.
Rayuwar nan sai.
Ya ƙawata. Shi ne wanda nake baki labari.
Shi ne wa?
Wanda nake baki labari ma.
Na. Shi ƙawata ki.
Mafarki. Yarinyar da
Ƙawata ki maza maza ki je ki same sa ki gaya masa kawai kina son sa.
Ƙawata ba zan iya ba gaskiya.
To idan kika yi wasa da wannan damar ta kin rasa shi kenan har abada.
Amma dai ba wannan ba, kina da bayar da takarda?
Ina da shi yana amma ce ban azumi. Kai, jakar ta min abin. Ƙawana me kike rubuta?
Zan gaya miki sirri ne wannan.
Ashe akwai abin da zaki ɓoye min ko? Kin ji?
Jira ni ina zuwa.
Kai ka tunan ta kai wasa.
Malam, I like you cikin yawan wallahi.
Gashi ne in ka ga dama ka ɗauka ka karanta, in baka ga dama ba ka bar shi.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzun nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wutaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku bari kowa, kar ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji gagara gasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar raƙashewa.
Na hi ki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke Hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, bari in tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya.
Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Kyale ta mama. Abin da ya fi kawai mu raka ta da addu'a.
Abba? Bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda ku ta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki maganar iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai zo. Za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.